Daraktan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Edu ya bayyana babu wata yarjejeniya tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid akan ɗan wasa Martin Odegaard na yarjejeniyar idan ɗan wasan ya ci gaba da taka muhimmiyar rawa, ƙungiyar ta Real Madrid za ta iya dawo da shi ƙungiyar tasu, inda Edu dai ya bayyana wa Daily Mail cewa ɗan wasan Odegaard dai babu wannan yarjejeniyar ta barinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a nan gaba, inda suke fatan wannan ɗan wasa zai ci gaba da taka muhimmiyar rawa domin taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu, sabida ana ganin ɗan wasan yanzu ya kama ludayi inda yake taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mako bayan mako. Arsenal dai yanzu ita ce kan gaba a gasar Premier League ta ƙasar Ingila, inda ta ba wa na biyunta ga wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City maki 7 a yanzu. A hakan ma suna da kwantan wasan da za su fafata da Manchester City a nan gaba. Fabrizio Romano ya bayyana Alex Sandro a watan Jun mai kamawa ana sa rai zai iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus lokacin da kwantaraginsa zai ƙare. Dan wasan dai yanzu babu wata yarjejeniya tsakaninsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan na ƙarin kwantiragi, inda Fabrizio Romano ya tabbatar da har yanzu mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus ba su tuntuɓi ɗan wasan Alex Sandro ɗan asalin ƙasar Brazil domin ya sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba. Ana ganin ma idan har dai ƙungiyar za ta ƙara wannan ɗan wasa kwantiragi, to ba makawa kwantiragin shekara guda za ta ƙara masa domin ya ci gaba da taimakawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan na tsawon shekara guda, kana daga bisani ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Juventus. Romelu Lukaku ya bayyana yana fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan za ta yi mai yiwuwa wajen cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Idan dai ba mu manta ba, a ƙarshen shekarar 2021 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cefano wannan ɗan wasa Romelu Lukaku daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan akan kuɗi euro miliyan 89. Sai dai ɗan wasan ya ƙara komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter a mata na aro sakamakon cece-kuce da kuma rashin jituwa da ba sa yi da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea wanda aka sallame shi, Thomas Tuchel. Sai dai ana ganin idan dai har sabon mai horarwa ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea, to wannan ɗan wasa ka iya dawowa ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Sai dai ɗan wasan dai a safiya ya bayyana yana fatan mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Inter Milan za su yi duk mai yiwuwa wajen cefano shi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya ci gaba da zama. Fabrizio Romano ya tabbatar da Manchester City na dab da ɗaukan ɗan wasa Maximo Perrone, ɗan asalin ƙasar Argentina. Maximo de Perrone, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na son ta kammala cinikin wannan ɗan wasa akan kuɗi euro miliyan 8 da ƙarin euro miliyan 2, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafa take ganin wannan ɗan wasa na da gudunmawa da kuma sa dacewa da salon ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu ta Manchester City. Pep Guardiola dai yana fatan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City za su yi duk mai yiwuwa wajen kawo masa ɗan wasan Ferron ɗan asalin ƙasar Argentina, inda yake ganin ɗan wasan idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafan zai taimaka musu. Fabrizio Romano a nan ma ya ƙara tabbatar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasan tsakiya Andre Santos ɗan asalin ƙasar Brazil. Andre Santos dai mai shekaru 17 zai zo ƙungiyar ƙwallon ta Chelsea a ƙarshen wannan shekara, ana sa rai idan dai har an kammala fafata gasanni. Andre Santos dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea dai ta cefano shi ne daga ƙasar Brazil domin tana ganin ɗan wasan ya dace da salon ƙungiyar ƙwallon ƙafan tasu. Tunda sabon shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea dai ya zo yake ta cefano matasan 'yan wasanni ƙasa da shekara 20 ko kuma ƙasa da shekara 21 domin ci gaban ƙungiyar. Mahukuntan ƙungiyar suna ganin wannan ba ƙaramin jajircewa mai wannan shugaban yake yi. Martin Dubravka ya kammala zamansa a mataki na aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. A safiyar yau hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United ta tabbatar da ɗan wasan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle. A farkon wannan kaka ƙungiyar ta Manchester ta ɗauko Dubravka dai a mataki na aro zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester. Sai dai watannin shi guda 6 da ya kammala a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ya ƙara komawa ƙungiyar tasa ta Newcastle dindindin. Fabrizio Romano ya tabbatar da an cimma yarjejeniya akan kuɗi euro miliyan 38 da ƙarin euro miliyan 5 akan ɗaukan ɗan wasan baya ɗan asalin ƙasar Faransa Badiashile na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Monaco. Ɗan wasan da ya fafata gasar cin kofin duniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙasar Faransa. Chelsea dai ta yi duk mai yiwuwa domin kawo wannan ɗan wasa domin inganta 'yan wasanninta na baya. Sai dai ana ganin ƙungiyar ƙwallon ƙafan Chelsea dai tana ta cefano 'yan wasanni na bayan bayan 'yan wasannin da ta cefano kafin a fara wannan kaka ta shekarar 2022 zuwa 23. A yanzu ma ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta ƙara cefano ɗan wasa Badiashile ɗan asalin ƙasar Faransa domin ci gaban. An cimma yarjejeniya tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Salzburg domin ɗaukan ɗan wasa Max Wöber. Ɗan wasan na baya dai ya amince ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leeds United, inda aka cimma yarjejeniya a mataki na aro da yarjejeniya idan ɗan wasan ya yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Leeds United Za ta ɗauki ɗan wasan a mataki na dindindin daga ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta RB Salzburg da ke can ƙasar. Arsenal dai ta ƙara mai da hankali akan ɗaukan ɗan wasan gaba ɗan asalin ƙasar Ukraine Mykhailo Mudryk. Ɗan wasan dai a jiya an gan shi ya wallafa a shafinsa na Instagram, inda ya wallafa mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta tare da mai horar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Shakhtar, inda ya bayyana Tubos, wato mahukuntan da babu kamar su, inda ɗan wasan yake ganin lokaci yayi da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Shakhtar ya kamata ta bar shi domin ya gwada sa'arsa ko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ce da take zawarcin sa. Arsenal dai ta mai da hankali domin ɗauko wannan ɗan wasa domin inganta 'yan wasannin ta na gaba. An tambayi sabon ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta siya, Endrick, ɗan asalin ƙasar Brazil, makasudin sawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid riga fiye da sauran ƙungiyoyi irin su Barcelona, Chelsea har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, inda ɗan wasan ya bayyana ɗan wasa Cristiano Ronaldo shine abun kwaikwayonsa, shine dalilin da yasa ya sa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid riga fiye da sauran ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa. Ana sa rai a mako mai kamawa ɗan wasa Garnacho na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United zai sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafan, bayan sauran ƙungiyoyi daga nahiyar Turai da suke zawarcin wannan ɗan wasa. Real Madrid har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Chelsea duka na zawarcin wannan ɗan wasa na gaba ɗan asalin ƙasar Argentina. Sai dai mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester, inji Fabrizio Romano, suna dab da cimma yarjejeniya a mako mai kamawa domin sabunta sabon kwantiragi mai tsawo da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United. Ana sa rai ɗan wasan zai sabunta kwantiragin shekaru 6 ko kuma 7 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Daga dai alamu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ita ce za ta ɗauki ɗan wasa Enzo Fernandez, ɗan asalin ƙasar Argentina na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Benfica. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea dai ɗan wasan an bayyana a satin da ya gabata ya fi karkatar da akalarsa domin komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea fiye da sauran ƙungiyoyin da suke zawarcinsa. Saboda ɗan wasan dai albashin da yake buƙata ƙungiyar ƙwallon ƙafa Chelsea za ta biya shi yadda yake so fiye da sauran kowace. Wasu rahotanni daga ƙasar Ingila na bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ba lallai ne ta ƙara wa Ilkay Gundogan kwantiragi ba. Kwantiragin wannan ɗan wasa zai ƙare ne a ƙarshen wannan shekara ta 2023. Sai dai ɗan wasan dai shekaru sun ja masa, shekarunsa 32, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan take gani lokaci yayi da zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa. Mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da na Liverpool na tattaunawa akan yunƙurin sauya 'yan wasanni guda biyu na gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, Roberto Firmino da kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Memphis Depay. Memphis Depay dai kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen wannan shekara, a inda shi ma Roberto Firmino kwantiraginsa zai ƙare ne a ƙarshen wannan shekara. Mahukuntan na laluba domin a watan Janairun nan wajen sauya shekar 'yan wasannin guda biyu. Ana gani lokaci yayi da Roberto Firmino ya kamata ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool saboda kawo sabon ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ta Cody Gakpo, wanda yake buga gurbin na wannan ɗan wasa. Daga dai alamu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta fasa sai da ɗan wasa Joao Felix, ɗan wasan da ya taimaka wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan wajen lashe maki 3 a wannan makon da ya gabata, wajen taimakawa a samu nasarar zura ƙwallo guda, kuma ya taimaka ya samu nasarar shi ma zura ƙwallo a kankin kansa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Manchester City har ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal duka na zawarcin wannan ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Atletico Madrid. Sai dai Atletico dai tana son ta sale wannan ɗan wasa ya bar ƙungiyar ne a mataki na aro, ma ana gani dai ƙungiyar ka iya barin wannan. Manchester City sun buɗe tattaunawa da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan akan yiwuwar sauya shekar 'yan wasannin su guda biyu, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City take son ta ɗauki ɗan wasa Rafael Leao, sai dai tana son za ta ba da ɗan wasanta na gaba ɗan asalin ƙasar Ingila Jack Grealish da ta siya daga Aston Villa a cefane tsakanin wannan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan guda biyu a sauya 'yan wasannin. Ana ganin wannan wayo ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester City za ta yi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta AC Milan akan sauya shekar 'yan wasannin guda biyu a musaya da su, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan take ganin Rafael Leao ya fi ɗan wasa Jack Grealish ba da gudunmawa, shi yasa Manchester City take son karɓo wannan ɗan wasa. Bayan dawowa daga fafata gasar cin kofin duniya a wasansa na farko da ya fara fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Paris Saint-Germain, ɗan wasa Neymar dai ya samu katin kora, wato red card, inda ɗan wasan ya yi abin da ake ce masa dabin a turance, wato langwabo, aka ba shi yellow kati har guda biyu, inda ɗan wasan ya sanadiyar fita. Ana ganin mahukuntan da suke shirya gasar Ligue 1 ta ƙasar Faransa ka iya hora wannan ɗan wasa.
Inda ba lallai ne ɗan wasan ma ya fafata wasanni guda biyu nan gaban da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ba, saboda cece kuce da ya da alƙalin wasan da yake hura wannan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta. Ana jira dai a ga hukuncin da wannan mahukuntan za su yi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na dab da cimma yarjejeniya akan ɗaukan ɗan wasa Jude Bellingham. Jude Bellingham dai ya fi karkata akalarsa a yanzu fiye da kowace ƙungiya, inda yake son zai zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, saboda Liverpool yanzu sun ga kuɗin da ɗan wasan aka sa masa ya yi musu tsada, inda Liverpool suke ganin za su mai da akalarsu domin ɗaukan ɗan wasan Brighton Moises Caicedo, inda Real Madrid dai take son za ta ɗauki wannan ɗan wasa a matsayin ɗan wasan da zai maye gurbin ɗan wasa Toni Kroos da ya bayyana zai ajiye takalminsa a ƙarshen wannan shekara. Abin da dai ya rage tsakanin mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund ne da kuma mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid domin cefano wannan ɗan wasa a ƙarshen wannan shekara. Lokaci ne zai tabbatar mana da inda wannan ɗan wasa zai koma.